Shine abin da ya shafi mutuwar mai martaba Sarkin Gobir. Wato abin da ya kamata mutane su gane a tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa in ya kaddara wani abu zai faru, an gane, to sai ya faru. Sai idan abin ya faru, to sai kaga duk wani mai hankali in jikin shi ya dawo, sai a ce to ai da an yi kaza, law kana kaza lakana kaza, law kana kaza lakana kaza. Allah ya faɗa mana cewa ma asabakum min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, da abin da zai same ku na musiba a kanku ko a ƙasar ku, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, yana cikin littafin Allah Lauhil Mahfuz, an rubuta tun kafin a halicce ku. Allah sai ce inna zalika ala Allah yasir, wannan a gurin Allah mai sauƙi ne. Sai ce likai la ta'asau alama fatakum wala tafrahu. Ka gani, kada ku yi bakin ciki akan abin da ya kubuce, sannan kada ku yi alfahari akan abin da kuka samu. A matsayin mu na musulmi da muka yi imani da kaddara, kaddara tana zagayawa kan abu guda huɗu ne dama. Da abin da zai faru, kafin ya faru a ilimin Allah ya san zai faru, shine al'ilmu. Na biyu, Allah ya rubuta abin ya faru, shine alkitabatu. Na uku, almashi'atu, ganin dama. Na huɗu shine khalquhu wa tanfizuhu, halitta abu da kuma zartar da abu. Shi yasa malam, da zaran Allah ya cika ma abu sharadin nan huɗu, wala malam, sai dai in abu ya faru sai a dawo ana ce to ai da kaza aka, ai da an yi kaza. Amma dai a ture faruwar abin, kowane irin mataki za ka ɗauka, wallahi ba za ka iya ture abin ba sai ya faru. An fahimta yi? So kiran da muke yi shine, shi mai martaba sarki, wanda na samu labari ta hanya ingantacciya cewa kafin ma ya rasu ya koma zuwa ga Allah, cikin wannan shawarwarin da muke ba gwamnonin nan su ji tsoron Allah, abin da yake na matsalar musu ɗauke shi shine matsala, wanda ba shi ya dame mu, dan Allah su daina mayar da shi shine abin da ya dame mu. Ko kun san cewa ko da ya rasu an cire shi daga sarkin Gobir, an mai da shi hakimin wani yanki ne? Ni an faɗa min yankin, na mamanta. Ko da ya rasu an cire shi daga sarautar Gobir, ya koma hakimi ne na wani yanki. To ba wannan ba ne yanzu ya dame mu, da wanda ya cire shi ko kuwa da shi da aka cire ɗin da wa inda Allah tajtami'ul khusum, masu husuma dole za a haɗa gaban Allah, za a yi, za a tsaya. Abin da nake so mutane su gane cewa akwai lokacin da Allah yakan jarraba ka da musiba, ba don kuma shine saboda ya ɗaga darajar ka da ita duniya da lahira. Kaso 90 na mutanen Najeriya a yanzu, ba dan da wannan musibar ta faru ba, wallahi da ba su san sarki mai martaba Alhaji Muhammad Isa Bawa ba. Haka ne, yanayin addu'o'in da ya dinga samu da salatul ga'ib da aka yi masa a gurare mabambanta, ba dan da Allah ya kaddara abin ta wannan hanyar ba, wallahi da tirin tarin addu'o'in da ya dinga samu da saninsa a duniya da salatul ga'ib, duk da yana da wahala ya same su. To ku fahimci sunnar Allah, akwai lokacin da in yana so ya daga darajarka akan wani abu, sai kuma ya jarrabe ka da musibar da ita ce sababin daga darajarka akan wannan abu. Sannan mu gane cewa mutuwa, kai ka zama mazlumi, zaluntar ka akai, ba kai zalunci ba, ba kaskanci ba ne, ba wulakanci ba ne. Saboda yadda mai martaba Sarkin Gobir irasu da yadda aka nuna shi yanzu, Kubai lokacin da Ƙuraishawa suka kama shi, ai kun ga ai an zo da Kubaibu za a kashe shi. Shine lokacin kafin a kashe shi ce a bashi dama ya sallan nafila raka'a nawa? Biyu. Da ya sallan nafila raka'a biyu, cewa ya ba dan kada ku ci tsoro nake ji ba, da na yi me, da na ƙara. Kafin a kashe shi abin da ya faɗa kenan ta walastu ubali, ban damu ba, hina uqtal musliman, zo a lokacin da za a kashe ni indi ina musulmi, ala ayyi jambin kana lillahi masrai, akan duk yadda zan faɗi in dai akan lamarin Allah ne ban damu ba. Yace wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha.
Wannan in dai akan lamarin Allah ne, in Allah ya ga dama, yubarik ala aushali shilun mumazza, yace gaɓoɓi da aka daddatse mai shi aka kashe su a wannan tafarkin, in ya ga dama sai musu albarkar da baka tunani, saboda ya mutu akan wannan hanyar. To yanzu mu dawo cikin abin da na faɗa musu ƴan uwa a wata munasaba, kuma kaka ji tsoro. Duk abin da kaga ya taho kanka a rayuwa dan kai aka yi shi, abin da duk ba dan kai aka yi ba, wallahi ba zai zo kanka ba. An gane? Yanzu kar mu tafi da nisa. Yanzu nan mun karanta tarihin Sayyidina Usman, haka ne? To sahabban Annabi, khalifofin nan guda huɗu, sai na Abakar ne kaɗai fiye rashin lafiya ya rasu. Umar kashe shi akai. Eh, Usman gashi mun faɗi kashe shi akai. Sai da na Ali kashe shi akai. Al-Imamu Husaini kashe shi akai. Hatta shi kanshi Al-Imamu Hassan ɗin, wayannan matsiyatan su suka sa guba suka kashe shi, kuma suke cewa wani ya sa guba ya kashe shi. Su suka yi wannan. Eh, yanzu kashe Sayyidina Umar da Usman da Sayyidina Ali, yayin da suke mazlumai, waɗanda suke kisan su ne azzalumai. Dan Allah, kaskanci ne gare su ko ɗaukaka ce gare su? Ɗaukaka ce gare su, ba kaskanci ba ne. Su muna faɗa muku wannan ne saboda abin baka san ina zai tsaya ba. Yanzu da aka taho, Malam Jafar da ya mutu ta wannan hanyar, ba kashe shi aka yi ba? Da Allah, kaskanci ne gare shi da wulakanci ko ɗaukaka ce? Malam Albani kashe shi aka yi, kaskanci ne da wulakanci gare shi ko ɗaukaka? To akwai kuma ragowar malamai ma, irin su Malam Albanin Kure, shi ma kashe shi aka yi. Irin su Malam Umar Kumu, shi ma kashe shi aka yi. Duka waɗannan mutuwa da suka yi ta hanyar da suka mutu ba ta zama kaskanci da wulakanci gare su ba. Lokacin duk da wani zai kashe kai, kai kana mazalumi, zaluntar ka ta hanyar kisan, don ka mutu ta wannan hanya, wala ba mutuwa ba ce ta kaskanci da Allah ke kaskanta kai. A kashe ka kuma kana mai zalunci, to lokacin ne mutuwa take da kaskanci da wulakanci a wajenka. Saboda haka a fahimci wannan. Saboda haka yadda muka faɗa, muna addu'a cewa Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama, da shi da malaman da suka samu kansu cikin mutuwa kan irin wannan hanyar, a kashe su suna mazlumai, zaluntar sa aka yi, su ba su zalunci kowa ba. Kowa ya tabbatar da cewa su wanda suka yi wannan aikin, in suna ganin wani ya musu ba daidai ba, ai ba shi ya musu ba. Ta yi watakila ba mamaki ma bai da ɗa ko ɗaya wanda yake jami'in tsaro da zaka ce ai watakila in wani ne maka ba daidai ba, to bari ka yi me. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kun hada sallah dama kuma shine je kinkimo wani uban rawani baki ya sa. Ai da ya zo ya karatu ya ce ba za a ga Allah a lahira ba, cewa ne ya zo mai munazara da shi ya kara wannan abin kin zuwa yi. Ka gani? To shine sai yake cewa a fi dhikrihi as-saba'iyya bi nahwi qawli al-Qummi, da kwatankwacin maganar Qummi, wa yanussu, yana tabbatarwa, ala anna al-jama'ata min ahli al-ilmi alladhina wasafu, wa inna suka siffanta Ibn Saba'i, annahum min ashabi Ali, yana daga cikin waɗanda suka zo suka manne wa Sayyidina Ali. Wannan ya zo cikin Firaqu Shi'a, shafi na 22 zuwa shafi na 23. Wal Qummi wan Nawbakhti min ulama'i shi'ati al awail istiqati indahum. Da Qummi da Nawbakhti suna daga cikin malaman Shi'a na farko inda suke amintattu a wurin su, alladhina sannafu, waɗanda suka yi rubuce-rubuce, fil firaqi wal maqalat, akan ƙungiyoyi da mai aka faɗa a kansu, fil mazhabi Shi'a, mazhaba ta Shi'a, wa huma min ulama'ihim fil qarn thalith al hijri, kuma suna daga cikin malamai na ƙarni uku na Shi'a. Shi yasa dole ne ɗalibi a wannan babin ya zama yana faffaɗan bincike akan abin da ya shafi lamarin Shi'a. Ta akwai abin da suka kafa a matsayin aƙida, zaka ga malaman Shi'a na farko ba su san shi ba, sai daga baya ne aka ce an yi ijma'i, wanda yana daga ciki akwai matsalar isma ɗin nan da suka taso. Malaman Shi'a na farko ba su san da wata isma wace a imma masume ne. Eh, fakal Ba su san shi ba. Wanda suka karɓo ruwaya daga cewa wai Ahlul Baiti, ba wani malami da yake da wannan aƙida cewa wai ba su ittifaqi ba wai Shi'a a imma masume ne. Sai daga baya fa khalafa min ba'dihim khalfun, daga yan baya suka zo baya a cikin addinin Shi'a, sai suka ƙirƙiri cewa a'a, ai a imma ma ma'asume ne, ba sa kuskure. Kuma wannan maganan tsantsagwaran ƙarya ce zunzurutunta. Wadaka mu addinin Musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan al'umma shi kaɗai ne maka yadda cewa baya yin kuskure, amma kowane mutum yana iya yin kuskure. To wannan ya zo, saboda haka za mu tashi wa ƙoli Muhammad bin Umar bin Abdul Aziz al-Kishi, za ku ji me ya faɗa. To malam zai kawo maganganun malaman su, ka ji mai malaman su suke faɗa akan wannan ainihin wato lamari. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, magana ce ainihin wato kamar haka. Wato akwai wani abu da nake so in ja hankalin mutane a kansa in kuma rufe da shi, shine abin da ya shafi mutuwar mai martaba Sarkin Gobir. Wato abin da ya kamata mutane su gane a tsarin Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa in ya kaddara wani abu zai faru, an gane, to sai ya faru. Sai idan abin ya faru, to sai kaga duk wani mai hankali in jikin shi ya dawo, sai a ce to ai da an yi kaza, law kana kaza lakana kaza, law kana kaza lakana kaza. Allah ya faɗa mana cewa ma asabakum min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, da abin da zai same ku na musiba a kanku ko a ƙasar ku, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, yana cikin littafin Allah Lauhil Mahfuz, an rubuta tun kafin a halicce ku. Allah sai ce inna zalika ala Allah yasir, wannan a gurin Allah mai sauƙi ne. Sai ce likai la ta'asau alama fatakum wala tafrahu. Ka gani, kada ku yi bakin ciki akan abin da ya kubuce, sannan kada ku yi alfahari akan abin da kuka samu. A matsayin mu na musulmi da muka yi imani da kaddara, kaddara tana zagayawa kan abu guda huɗu ne dama. Da abin da zai faru, kafin ya faru a ilimin Allah ya san zai faru, shine al'ilmu. Na biyu, Allah ya rubuta abin ya faru, shine alkitabatu. Na uku, almashi'atu, ganin dama. Na huɗu shine khalquhu wa tanfizuhu, halitta abu da kuma zartar da abu. Shi yasa malam, da zaran Allah ya cika ma abu sharadin nan huɗu, wala malam, sai dai in abu ya faru sai a dawo ana ce to ai da kaza aka, ai da an yi kaza. Amma dai a ture faruwar abin, kowane irin mataki za ka ɗauka, wallahi ba za ka iya ture abin ba sai ya faru. An fahimta yi? So kiran da muke yi shine, shi mai martaba sarki, wanda na samu labari ta hanya ingantacciya cewa kafin ma ya rasu ya koma zuwa ga Allah, cikin wannan shawarwarin da muke ba gwamnonin nan su ji tsoron Allah, abin da yake na matsalar musu ɗauke shi shine matsala, wanda ba shi ya dame mu, dan Allah su daina mayar da shi shine abin da ya dame mu. Ko kun san cewa ko da ya rasu an cire shi daga sarkin Gobir, an mai da shi hakimin wani yanki ne? Ni an faɗa min yankin, na mamanta. Ko da ya rasu an cire shi daga sarautar Gobir, ya koma hakimi ne na wani yanki. To ba wannan ba ne yanzu ya dame mu, da wanda ya cire shi ko kuwa da shi da aka cire ɗin da wa inda Allah tajtami'ul khusum, masu husuma dole za a haɗa gaban Allah, za a yi, za a tsaya. Abin da nake so mutane su gane cewa akwai lokacin da Allah yakan jarraba ka da musiba, ba don kuma shine saboda ya ɗaga darajar ka da ita duniya da lahira. Kaso 90 na mutanen Najeriya a yanzu, ba dan da wannan musibar ta faru ba, wallahi da ba su san sarki mai martaba Alhaji Muhammad Isa Bawa ba. Haka ne, yanayin addu'o'in da ya dinga samu da salatul ga'ib da aka yi masa a gurare mabambanta, ba dan da Allah ya kaddara abin ta wannan hanyar ba, wallahi da tirin tarin addu'o'in da ya dinga samu da saninsa a duniya da salatul ga'ib, duk da yana da wahala ya same su. To ku fahimci sunnar Allah.
Akwai lokacin da in yana so ya daga darajarka akan wani abu, sai kuma ya jarrabe ka da musibar da ita ce sababin daga darajarka akan wannan abu. Sannan mu gane cewa mutuwa, kai ka zama mazlumi, zaluntar ka akai, ba kai zalunci ba, ba kaskanci ba ne, ba wulakanci ba ne. Saboda haka yadda mai martaba Sarkin Gobir irasu da yadda aka nuna shi yanzu, Khubayb, lokacin da Ƙuraishawa suka kama shi, ai kun ga ai an zo da Khubaibu za a kashe shi, shine lokacin kafin a kashe shi ce a bashi dama ya sallan nafila raka'a nawa? Biyu. Da ya sallan nafila raka'a biyu, cewa ya ba dan kada ku ci tsoro nake ji ba, da na yi me, da na ƙara. Kafin a kashe shi abin da ya faɗa kenan ta walastu ubali, ban damu ba, hina uqtal musliman, zo lokacin da za a kashe ni indi ina musulmi, ala ayyi jambin kana lillahi masrai, akan duk yadda zan faɗi in dai akan lamarin Allah ne ban damu ba. Yace wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha, wannan in dai akan lamarin Allah ne, in Allah ya ga dama, yubarik ala awshali shilun mumazza, ya ce gabobi da aka daddatse mai shi aka kashe su a wannan tafarkin, in ya ga dama sai musu albarkar da baka tunani, saboda ya mutu akan wannan hanyar. To yanzu mu dawo cikin abin da na faɗa musu ƴan uwa a wata munasaba, kuma kaka ji tsoro, duk abin da kaga ya taho kanka a rayuwa dan kai aka yi shi, abin da duk ba dan kai aka yi wallahi ba zai zo kanka ba. An gane? Yanzu kar mu tafi da nisa, yanzu nan mun karanta tarihin Sayyidina Usman, haka ne? To sahabban Annabi, khalifofin nan guda huɗu, sai na Abakar ne kaɗai fi rashin lafiya ya rasu. Umar kashe shi akai. Eh, Usman gashi mun faɗi kashe shi akai. Sai da na Ali kashe shi akai. Al-Imamu Husaini kashe shi akai. Hatta shi kanshi Al-Imamu Hassan ɗin, wayannan matsiyatan su suka sa guba suka kashe shi, kuma suke cewa wani ya sa guba ya kashe shi. Su suka yi wannan. Eh, yanzu kashe Sayyidina Umar da Usman da Sayyidina Ali yayin da suke mazlumai, waɗanda suke kisan su ne azzalumai, dan Allah kaskanci ne gare su ko ɗaukaka ce gare su? Ɗaukaka ce gare su, ba kaskanci ba ne. Su muna faɗa muku wannan ne saboda abin baka san ina zai tsaya ba. Yanzu da aka taho, Malam Jafar da ya mutu ta wannan hanyar, ba kashe shi aka yi ba? Da Allah kaskanci ne gare shi da wulakanci ko ɗaukaka ce? Malam Albani kashe shi aka yi, kaskanci ne da wulakanci gare shi ko ɗaukaka? To akwai kuma ragowar malamai ma, irin su Malam Albanin Kure, shi ma kashe shi aka yi. Irin su Malam Umar Kumu, shi ma kashe shi aka yi. Duka waɗannan mutuwa da suka yi ta hanyar da suka mutu ba ta zama kaskanci da wulakanci gare su ba. Lokacin duk da wani zai kashe kai, kai kana mazalumi, zaluntar ka ta hanyar kisan, don ka mutu ta wannan hanya, wala ba mutuwa ba ce ta kaskanci da Allah ke kaskanta kai. A kashe ka kuma kana mai zalunci, to lokacin ne mutuwa take da kaskanci da wulakanci a wajenka. Saboda haka a fahimci wannan. Saboda haka yadda muka faɗa, muna addu'a cewa Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama, da shi da malaman da suka samu kansu cikin mutuwa kan irin wannan hanyar, a kashe su suna mazlumai, zaluntar sa aka yi, su ba su zalunci kowa ba. Kowa ya tabbatar da cewa su wanda suka yi wannan aikin, in suna ganin wani ya musu ba daidai ba, ai ba shi ya musu ba. Ta yi watakila ba mamaki ma bai da ɗa ko ɗaya wanda yake jami'in tsaro da za ka ce ai watakila in wani ne maka ba daidai ba, to bari ka yi me. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la.